ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ما sauraro da kallo, muna karanta muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda bisa ga iko ne da yarda ta da amincewa ta ya kawo mu wannan rana ta Talata, 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, a wannan masallaci mai albarka na tunawa da Farfesa AA Gwandu, inda ɗaya daga cikin malamanmu, Fadilatul Doktor Jabir Sani Mai Hula, hafizahullahu ta'ala, yake gabatar muna tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane marece na yinunnukan wannan wata mai albarka.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi, ya ba mu ikhlasi, ya datar da mu, ya karɓa muna ayyukanmu gabaki ɗaya. Idan ba a manta ba, dokta yana cikin yi muna bayani ko kuma yana cikin tafsirin Suratul Ahzabi, wadda ɗaya ce daga cikin surori da ta ƙunshi abubuwa daban-daban waɗanda mun ji su yadda malam ya jero muna su ɗaya bayan ɗaya, kuma yana lissafa su, yana buɗa su yadda ya kamata domin kowa ya fahimta. A jiya an karanta ayoyi guda biyu, yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 38 kamar yadda aka kwana a aya ta 37 a jiya. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله مفعولا. وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ayoyin da malam ya karanta muna jiya guda biyu kamar suna ɗauke da saƙo guda biyu. Ma'ana, saƙo na farko da suke ɗauke da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi muna ishara, ya nemi muna nuni da tambihi a matsayinka na ɗan adam wanda ake kira musulmi. To idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci, to baka da tacewa a cikin wannan hukunci. Ma'ana, da zarar aka ce Allah ya ce abu kaza, ko aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abu kaza, to a matsayinka na mai karɓa sunan musulunci kawai zaka miƙa wuya. Abinda ake nufi da miƙa wuya shine ka yarda wannan abin da aka ambata ya yi maka daɗi ko bai yi maka daɗi ba, in dai ya zo daga Allah da manzon Allah, to a matsayinka na mumini musulmi kawai za ka miƙa wuya akan wannan. Saboda haka duk lokacin da ka ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to ka miƙa wuya, sai ka zauna lahiya, sai ka samu natsuwa, sai ka samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarka ta yau da kullum da kuma al'amuranka baki ɗaya. Wannan shine saƙo na farko cikin ayoyin da dokta ya muna tafsiri a jiya. Saƙo na biyu, aka kawo muna wato ƙissar Zaidu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an karanta muna matsayinsa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yaron Annabi sallallahu alaihi wa sallama, asalinsa bawa ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ‘yanta shi. Bayan ya ‘yanta shi, suka ci gaba da mu'amala da shi ta yau da kullum, ana harkokin addini sannu-sannu har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nema mishi auren Zainab kamar yadda muka ji. A al'adar Larabawa akwai abin da suke ce ma tabanni. Da Hausa abin da ake ce mata banni, hankaka mai da ɗan wani naki, shi ake ce mata banni. To ga al'adar Larabawa suna da abin da ake ce mata banni. Abin da ake ce mata banni, kamar yadda dokta ya bayyana muna jiya, shine kamar ka ɗauko yaro. In ka ɗauko wannan yaron, kila tun yana ƙarami, akwai da yawa waɗanda za su ɗauko yara su yi renon waɗannan yaran tun suna ƙarami. Wani yaro baka ma sanin wane ne mahaifinsa in ba faɗa maka aka yi ba. Kila tun a nursery da firamare da sakandare, duk da sunan wanda ya ɗauko shi yake riƙo nai, da wannan sunan yake amfani. Kaga wanda bai sani ba, in ba an bayyana ba, ba zai iya ganewa ba. Domin ko shi Zaidun a farkon musulunci ana kira ne Zaidu ibn Muhammad.
Haka aka kira ne Zaidu ibn Muhammad, ma'ana Zaidu ɗan Muhammad, tare da cewa ba shi ya haife shi ba, amma ni yasa aka kira ne da wannan sunan? Saboda shi ya ɗauko shi, shi ya riƙe shi, yanzu yana da matsayi kamar shi ya haife shi da ciki ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da rayar da su har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema mishi auren Zainab bintu Jahash, kamar yadda muka ji an karanta mana wato a jiya. Suka ci gaba da mu'amala ta yau da kullun da shi da iyali ne da sauransu da sauransu. To har Allah ya yi nuhin ya ruguza ita wannan al'ada domin ta zama bankwana, a bar amfani da ita, a bar ɗaukarta da muhimmanci kamar yadda wato suke ɗaukarta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Zaidu zai saki matar shi Zainab kuma zaka arme ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ɓoyewa har Allah wato ya bayyanar da wannan abun ga ƙarara cewa ai koda baka bayyana ba za a san wannan abun. A ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki da Zaidu ya sake ta ya ƙaddara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aurenta, har ya ɗaura auren da kanshi kamar yadda wato muka jiya a jiya. To wayannan ayoyin da za mu tashi a yau kamar ci gaba ne da waccan wato ƙissar da ta gabata, ko kuma mu ce abin nan haka ne, ci gaba ne ga wannan ƙissar da ta gabata. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma kana 'alan nabiyyi min harajin, wato babu wani ƙumci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka ce babu wani laifi wanda ya kasance akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin haraj ana fassara shi ƙumci, sannan ana fassara shi wato rashin laifi ga al'amarin da ka aikata. To shine Allah yake cewa ma min harajin, wato babu wani laifi wanda ya kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fi ma faradallahu lahu, a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta a kansa. Domin duk abunda Allah ya ce ka yi, in ka yi shi ba ka yi laifi ba. Kowane irin abu na, duk yadda kaga kallo nai da kaga tunani nai, in dai Allah ya ce ka yi shi, to shikenan ba ka yi laifin aikata shi ba. Saboda haka yanzu Allah ya umurce shi da ya auri wannan Zainab, matar yaro nai, wadda su a al'adar su kamar matsayin ɗan tsatso yake gare shi. Tunda Allah ya umurce shi yayi wannan, shikenan baya da wani laifi a wurin Allah subhanahu wataala. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato baya da laifi a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mai, ma'ana ya wajabta mishi na auren Zainab da kuma lalata al'adar da Larabawa suke ɗauke da ita a lokacin jahiliya. Allah yake cewa sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu, wannan sunna Allah ce wato da ta gabata, wato tun ga abun nan, tun ga annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na karɓa da'awa da karɓa umurnin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, komi daɗin wannan umurnin kuma komi ɗaci ne, haka za su rufe ido su aikata wannan abu. Saboda haka duk sadda Allah ya yi umarni ya ce ai abu, duk yadda kaka ganin wannan abun kamar ba daidai ba, to wanda ya yi ka ya yi ka sanin abin da daidai da kuma abin da ba daidai ba. Tunda ya ce ka yi, ba ruwanka. Dan shi Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zo zai sumbunci abin nan Hajarul Aswad, yake ce mishi na san kai duci kake, baka cutarsuwa kuma baka amfanarsuwa, inda ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbunce ka ba, da ban sumbunce ka ba. Saboda haka kaga duci ne, amma ka sumbunce shi idan ka samu dama ibada ne. Wabba ka umurnin kai haka, wanda ya shata maka ga hanyoyin da zaka bi.
Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance qadaran, abin ƙaddartawa, maqdura, wanda yake wato tabbatacce. Duk abin da Allah ya shata shikenan, haka nan wannan al'amarin zai kasancewa, baya tashi kuma baya canzawa akan yadda ya ga damar tsara wannan al'amarin. Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allazina yuballighuna risalatillahi, su wa'annan da aka ambata can fil ladina khalaw min qablu, to shine nan Allah ya bayyana su. Wannan allazi na atina ga wancan na abun nan, wancan allazi na farko. To Allah ya ce allazina su ne wa'annan da yuballighuna risalatillahi, suke isar da manzancin Allah subhanahu wata'ala, wala yakhsha wa yakhshawnahu, suna jin tsoron Allah madaukakin sarki, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba su jin tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki wajen isar da wannan manzancin. Ga abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa game da wannan aya, yake cewa yamdahu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana yin yabo ga allazina yuballighuna risalatillahi, wayanda wato suke isar da manzancin Ubangiji ba tare da wato jin tsoro ba, wato na razani a yi maka wani abu ko kuma a hana maka wani abu da aka saba baka. Yake cewa ai ila khalqihi, wato zuwa ga halittunai, wa yu'addunaha bi amanatiha, sannan suna bayar da wannan manzancin bisa ga amana. Ashe kaga duk lokacin da ka tuho wajen fassara aya ko wajen fassara wani hadisi ko maganar wani sahabi ko wani malami, ka tabbatar da yadda take tsakaninka da Allah, haka zaka bayyana ta. Yake cewa wa yakhshawnahu, wato suna jin tsoro nai, ay yakhafunahu, suna jin tsoron Allah, wala yakhafuna ahadan siwahu, ba su jin tsoron kowa wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Fala tamna'uhum saqawatu ahadin an iblagi risalatin lahi, ma'ana ba su jin tsoron afkawa kowa akan isar da manzancin Allah subhanahu wataala. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zamo mai hisabi. Mala yake cewa abin da aka nuhi ai wa kafa billahi nasiran wa mu'inan, Allah ya isa ya zamo mai taimako mai agaji. Wa sayyidun nasi, wanda yake shugaban al'umma gaba ɗaya, fi hazal maqam, ga wannan matsayi, bal wa fi kulli maqamin, ga kowane matsayi, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa innahu qama bi ada'ir risala, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsaye tsayin daka wajen isar da manzanci, wa iblagiha, da isar da shi, ila ahlil mashariq wal magharib, zuwa ga mutanen gabacin duniya da kuma yammacin duniya, ila jami'i anwa'i bani adam, zuwa ga dukkanin ƴaƴan adam gabaki ɗaya. Wa azhara Allah ta'ala kalimatahu, kuma Allah ya bayyanar da kalmarsa, wa dinahu, da addininsa, wa shar'ahu, da shari'arsa, ala jami'il adyan wash shara'i, zuwa ga dukkanin addinai da kuma shari'o'i baki ɗaya. Fa innahu qad kana an-nabiyyu, haƙiƙa ya kasance kowane annabi, inna ma yub'athu ila qaumihi khassatan, ana tura shi zuwa ga al'umma ce kawai. Wa amma huwa sallallahu alaihi wa sallama, amma shi annabi, fa innahu bu'itha ila jami'il khalqi, shi an tura shi ga dukkanin al'umma gaba ɗaya, waɗanda suke Larabawa da kuma wato waɗanda suke Ajamawa. Allah yana cewa qul, ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ce ya ku mutane, ni manzon Allah nake Zuwa gare ku baki ɗaya. Thumma, daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, thumma waritha maqamal iblagi anhu ummatuhu min ba'dihi. Sannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato suka rungumi wannan da'awa bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayanda suke mafi girma, mafi ɗaukaka wajen rungumar da'awa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ballighu anhu kama amarahum bihi, sun isar da wannan saƙon kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce su, fi jami'i aqwalihi, ga dukkanin zantuttukansa, wa af'alihi, da ayyukansa, wa ahwalihi, da halayensa, fi lailihi wa naharihi, wato a cikin dare da kuma yini, wa hadarihi wa safarihi, da lokacin tafiya da kuma lokacin zama gida, wa sirrihi wa alaniyatihi, da kuma bayyane da ɓoye, duka wato sun isar da wannan saƙon. Faradiyallahu anhum wa ardahu, Allah madaukakin sarki ya yadda da su, ya ƙara yadda da su. Thumma warithahu kullu khalfin an salafihim, sannan ko waɗanne jama'a suka gadi wato wannan da'awa zuwa ga waɗanda suke magabatansu, ila zamanina hadha, har zuwa wannan lokacin namu. Fa binurihim yaqtadil muhtadun, da hasken su masu koyi wato suke shiryuwa, wa alaman hajihim yaslukul muwaffaqun, wayanda kuma wato aka datar da biya addini yadda ya kamata, to suna kasancewa wato akan koyi da su. Malam yake cewa fa nas'alullaha alkarima, muna roƙon Allah madaukakin sarki mai karimci, almannan, mai baiwa, an yaj'alana min khalfihim, ya sanya mu daga cikin mabiyansu akan wannan. To kaga wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya bayyana muna wato game da annabawa cewa allazina yuballighuna risalatillahi, su ne waɗanda suke isar da manzancin Allah, wa yakhshawnahu, suna jin tsoron Allah wajen isar da wato wannan manzancin, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba su jin tsoron kowa wajen isar da wannan manzanci sai Allah subhanahu wataala. Fala yakhshawna maqalatan nasi, ba su jin tsoron dumin mutane. Kaga haka ya kasance kowane mai da'awa wato ya kasance ya zan duk lokacin da kake gabatar da wani umurni na Allah subhanahu wataala, ko kuma ka kasance mai da'awa, ko ka kasance mai jin tsoron Allah a wajen gabatar da wato wannan da'awar taka. Sannan kada ka ji tsoron zargin mai zargi wajen gabatar da wannan da'awar taka. In ta nan wato inda a ce wannan addini wayanda suka kawo muna shi suna jin tsoron wani ga ya cutar da su ko wani abu da ya kama da haka, da wannan addinin bai kawo gare mu ba. Ka kalli rayuwar annabawa gaba ɗaya, dukkaninsu wato cikin gwagwarmaya ta ƙare. Za ga wasu daga cikinsu ma ‘yan uwansu na jini suka ƙalubalantar su, suka ƙoƙarin yi musu ƙarya, suka ƙoƙarin yi musu ƙazahi, suka ƙoƙarin ƙulla musu sharurruka daban-daban. Amma haka nan suka daure, suka ruhe ido, suka yi ta isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka gangaro har aka zo ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka karanta rayuwarsu, ka samu littattafai da aka rubuta akan rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka tun daga Abubakar radiyallahu anhu da Umar da sauran sahabbai gaba ɗaya, kaga irin yadda sun ka gabatar da wato rayuwarsu wajen gwagwarmaya don ganin cewa wannan addinin ya ɗore ya kai yadda aka buƙata. Ka karanta rayuwar waɗanda a ƙasa gare su, tabi'ai, kaga irin wahalhalun da suka sha, duk dauriya ce kawai suka yi. Kayo ƙasa waɗanda a ƙasansu, har ka kawo irin na ƙasa-ƙasa, irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Malik, ka karanta tarihi da rayuwarsu, kaga irin wahalhalun da suka sha da irin wato ƙalubale da ake musu, amma bai hana musu isar da saƙon Allah ba. Ba ruwansu, suka maida wato wannan abun ba komai ba.
Ka gangaro har zuwa ga su Ibnu Taymiyyah, su Ibnu Qayyim da sauransu, kaga irin wahalhalu da suka sha wajen da'awan nan. Wani lokaci zaka ga ɓacin su ne za a yi, wani lokaci ma kashi za a ƙoƙarin a ba su, wani lokaci ƙazahi za a yi musu, abin da ba su yi ba kawai a ce sun yi. Amma ta haka suka yi, ta haka suka ruhe ido, suka daure har wannan addini ya ci gaba, ya kai gwargwado, suka bayyana gwargwadon abin da Allah ya kaddara musu su bayyana. Ka gangaro ka kawo hannan gida, ka kawo irin su Mujaddidi, ka karanta rayuwa tai, ka karanta irin Infaqul Maisur da kuma irin Tazyinul Waraqati na Malam Abdullahi Gwandu. Wannan Infaqul Maisur na Muhammadu Bello ne. Ka karanta su ma kansu, kaga irin gwagwarmaya da sun kai da dauriya da cijewa ganin wannan addinin ya kai yadda aka buƙata ya kai. Ba su jin tsoron kowa wajen bayyana shi, Allah kawai suka jin tsoro. Kuma yayi musu muwafaka, ya datar da su. Ka dawo har cikin wannan karnin ba da daɗewa ba, irin Malam Abubakar Gumi, ka karanta shi ma irin wahalhalun da ya sha da irin izgilin da aka yi mishi wajen tambaya, kuma tambayar wani lokaci ta da ganganci, ta izgili da renin wayo, amma haka ya daure ya yi ta karantar da wannan addini har ya kawo, har ya kai inda ya kai, har sunna ta bunƙasa. Tun ahlus sunna suna jin tsoro a Najeriya, har yanzu ba su jin tsoro. Wani lokaci haka kawai wani zai zo ya mai tambayar renin wayo, "Malam, ya halatta mutum ya auri uwa tai?" Sai ce, "Eh, ya halatta ya auri uwa tai, amma in ya san sadda tana budurwa." Kaga babu matsala, in dai ka san sadda tana budurwa, to shikenan ka je ka aure ta. In ko baka san sadda tana budurwa ba, to shikenan yanzu babu maganar ka aure ta. Kaga tambaya ta kai ta ni ta renin wayo, sai aka baka ansa daidai abin da wato ka tambaya. Wani kuma yayi mishi tambaya, "Malam, yana halatta ka bi wanda an maka sallah?" Yace, "Babu matsala, amma in sahu ya kawo inda kake." Kaga shikenan, in sahu ya kawo inda kake to ka bi. Kaga kenan kada dai a ce maka, kaga yanzu can in misali an ka ce ba za ka auri uwarka ba, to in jidali ya zo, kaga yanzu daga nan zai dinga challenging, sai ya hana karatu. Kun gane wannan ko? Sai ya hana karatu, sai ya ɗau dogon lokaci, abin da ya kamata a karanta sai ya hana a karanta wannan abu. To amma da yazzan ya ce mishi eh, ana yi, amma in ya san sadda tana budurwa. Kaga in ka san sadda tana budurwa, shikenan babu matsala. Wannan kuma aka ce mai yana halatta abi, amma in sahu ya kawo gare ka. Ku dinga bibiyar karance-karance nai, musamman irin karatuttukan nan da yayi na Bukhari da wani yanki na Muslim. Za ku ji duk irin wayanga tambayoyin da wayanda yayi na fiqhu ƙasa-ƙasan nan, duk za ku ji wato irin wayannan tambayoyi. Saboda haka kaga abin da ya kamata ko yaushe mai da'awa ya dinga hararo wato wannan aya, shine Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wato matsayin annabawa, yake cewa alladhina yuballighuna risalatillahi, su ne wayanda suke isar da manzancin Allah, wa yakhshawnahu, suke jin tsoron Allah wajen bayyanar da wannan saƙon. Kada ka zo kan wata aya akwai ɗan faɗa tsakaninka da wani, kila kun ɗan yi faɗa, ga inda ta yi, sai ka yi ƙoƙarin karkatar da ita, sai ka aza ta wato bisa garai don ka gudda hushinka, kakkai wannan, ka ja ma kanka bala'i. To kaga kenan wajen da'awa, wa yakhshawnahu, ma'ana wajen bayyanar da abin da yake na gaskiya. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, sannan ba su jin tsoron wani ya gina musu wato sharri, a kashe su ko a ɗaure su ko a ba su kashi ko a yi musu wani abu makamancin wannan. Ba su jin tsoron kowa sai Allah. Shi ne sa za ka ga har gobe har jibi, wanda ka jin tsoron Allah, to duk matsayinka da barazanarka, kallonka ya kai kamar cefanen gida ne. Ai kaga baka jin tsoron cefanen gidanka, ko kana jin tsoro ne? Ka san da kayo shi yau, shikenan ka ƙare da shi, baka ƙara tuna shi. To wanda ka jin tsoron Allah, yadda duk yadda ka yi barazana da iya wato yi mai wani abu da yi mai wasu ƙulle-ƙulle, haka yaka kallonka wuɗi kamar cefanen gida ne, haka yaka kallonka.
In yana jin tsoron ƙarewar cefanen nan, yana jin tsoron ka iya yi mishi wani abu. To haka ya kamata duk mai da'awa bayyana mashi sun ƙalubalance shi, wata rana za su dawo su gano wannan abun, su dawo suna yabo nai. Da ya kai su duk ƙazahi da sharri da menene ana yi musu, amma da ya zan abin da suka faɗi suna faɗin shi saboda Allah, yanzu ya kaka ganin su sun zama kamar su a fitillun wannan garin. To haka aka son ka kasance, kai ya zan kana jin, wato ya zan baka jin tsoron Allah wajen fassara aya ko hadisi ko maganin wani malami yadda ya kamata. Ya zan kana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki bayyana ta da kyau, sannan baka jin tsoron kowa ya yi maka wani abu ko ya hana maka wani abu da ya saba baka. Allah yake cewa wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa ya zama mai hisabi, ma'ana Allah ya isa ya zama mai tsaro wato ga su masu da'awa ko ga annabawa, babu wani sharri na mutane da ka iya kai zuwa gare su. Na'am.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai kasance mahaifin kowa ba daga cikin mazajen ku gabaki ɗaya. Kaga nan ana son a nuna ba shine mahaifin Zaidu ba, domin duk kissar ce ake magana akai. Ma'ana ba shine mahaifinsa na tsatso ba, an yi haka ne don ruguza al'adar wato tabanni. Allah ya bayyana muna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba uban kowa ba ne daga cikin ku. Walakin Rasulullahi, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma shine cikamakin annabawa. Idan aka karanta shi khatama da yi wato abun nan a ta'un nan fatha, abin da ake nuyi wato shine cikamakin annabawa. Idan aka karanta da kasarar ta'un din, ana nuhin shine annabi na ƙarshe. Saboda haka babu wani annabi face shi sallallahu alaihi wasallama. Ko da wani ya zo ya ce an yi mishi wahayi ko an yi mishi wani abu ko wani abu da ya kama da wannan, kawai mu Allah ya ƙare muna magana, ko saurare ne ma ko saurare bai ishe mu ba. Saboda Allah ya riga ya bayyana muna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine annabin ƙarshe. Kun san cikin jahohin ga namu guda uku, to cikin jahohin ga namu guda uku ina ga dai mun gane su. To akwai wani gari inda an kai wani mutum Annabi Bahaushe. Ina ganin kun tuna ba da daɗewa ba, Annabi Bahaushe sun yi waƙa misali lokacin nan, komi ba a yi ba yanzu za a yi, komi ba a yi ba yanzu za a yi, Annabi Bahaushe ya bayyana, duk da hisabi can lahira to da Hausa za a yi. Nan cikin jihohin ga namu aka yi shi, Annabi Bahaushe ya bayyana nan cikin jihohin ga namu guda uku, kuma ba a daɗe ba. Duka yanzu ba a shekara 5 ba wato da yi ne Annabi Bahaushe ya bayyana. Kaga wannan ma ko abun nan kila ko mahaukaci wanda ya shekara 100 yana cikin ciwon hauka to ya yi shi sauƙi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine annabin ƙarshe. Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam an ruhi, ba wani wanda za a yi ma wahayi. Duk wani wanda ya zo ya ce an yi mai wahayi, to labaran duniya na mai karantawa shi, amma mu bai isa mu saurare shi ba. Walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Babu wani annabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, kuma Allah madaukakin sarki ya kasance wato masani ga komai da komai. Babu wani abu guda tak wanda za a cewa Allah madaukakin sarki bai san da wannan abun ba. Komai yana cikin kulawa Allah subhanahu wata'ala Shi ya abin nan halitta shi, ya aza shi matsayin da ya kamata wato ya aza shi. Yadda kaga an yi ka a matsayin mutum, an samar da kai a wani gari, a wata shiya, to haka sauran halittu gaba ɗaya duka Allah shine mahaliccinsu, kuma yana sane da su gaba ɗaya, babu wani abu da Allah bai san da shi ba. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah madaukakin sarki ya kasance wato masani ga dukkanin komai da komai, babu wani abu da bai sani ba. Saboda haka babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da cikin Muslim, hadisin Abi Huraira yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Bani Isra'ila sun kasance annabawa suke shugabancinsu, ma'ana su ne jagororinsu. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Duk lokacin da wani annabi ya rasu, to wani annabi zai zo ya tsaya wato gurbinsa, shine zai tsaya matsayin wannan annabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma ku sani wa innahu, yadda lamari yake, la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Kaga Annabi ya bayyana wannan ƙarara cewa shine annabi na ƙarshe, da gare shi babu wani annabin da zai zo. Yake cewa wasa yakunu khulafa'u, amma da sannu za a samu khalifofi daban-daban, fayakthurun, kuma wato za su yawaita idan sun ka zo. Saboda haka abin da ake buƙata, ku bi umurni, ku bi doka, dukkanin abin da ya kamata ku ba su na haƙoƙinsu ku ba su. Ko da misali su sun hana haƙoƙinku, to ku ba su nasu haƙoƙa da Allah ya ɗora muku. Saboda haka da za a ce ga shugabanni dukkanin abin da ya kamata su ba ku na haƙoƙa sun ƙi ba ku waɗannan haƙoƙan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ku ba su. Yake cewa a ƙalu, sahabbai suka ce ma Annabi, to in irin haka ta kasance, famata amurna, yanzu mi za ka umurtan mu, ma'ana mi an mafita, wace shawara za ka ba mu, ya ya kamata mu yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wato ku cika mubayi'arku ga na farko da wanda ka bi mishi, a a'duhum haqqahum, ku ba su wato haƙoƙinsu, fa inna Allaha sa'ilukum amma star'ahu. Allah madaukakin sarki zai tambaye su, sa'iluhum ko sa'iluhum, shine Allah madaukakin sarki zai tambaye su, fa inna Allaha sa'iluhum, Allah zai tambaye su amma star'ahum, ga abin da wato ya ba su kiyo. Saboda haka ku ku isar da wato naku umurni da aka baku, Allah madaukakin sarki zai tambaye su ga dukkanin abin da aka ba su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, ba wani annabi a bayanai. To amma nassoshin hadisai sun tabbatar muna Annabi Isa zai dawo wato duniya zuwa wani abin nan, wani lokaci na ƙarshe. Lalle haka ne, Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo. Amma idan ya dawo, da wata shari'a zai dawo wa sabuwa? A'a, ba wata shari'a da zai dawowa da ita sabuwa. Wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita zai aiki da ita ga dukkanin abin da wato zai yi, to zai yi da wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine hadisi ya zo a cikin Bukhari da lafazin wallazi nafsi biyadihi, ko kuma wancan na Abu Huraira wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Abu Huraira wato yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take ga hannunai, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam. Wato ya Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ya kusa wato ya sauko, hakaman muqsitan, yana mai hukunci kuma mai adalci A cikin wato wannan hukuncin nashi. Wa yaksiru saliba, idan ya zo zai kakkare cross cross gaba ɗaya, wato zai kakkarya su daga cikin aikinsa. Wa yaqtulul khinzira, kuma zai kashe aladai. Wa yad'ul jizyata, zai aza jizya yadda shari'an nan tamu tace a bayar da jizya, to ta hanyar haka nan zai azata. Wa yafidul malu, kuma wannan lokacin dukiya za ta yi yawa, ma'ana za ta yi yawa sosai, hatta la yaqbilahu ahadun, har koda an ba wani ba zai karɓa ba, bai da wato buƙatar ta. Amma kaga ga mu yanzu akasari kowa kawai ina ta hitowa da baka da fara da ja, duk in ta taho wato gamewa za a yi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokacin da Annabi Isa zai zo, dukiya za ta yawaita, za a ɗauko dollars a baka ka ce baka so. Ba mu fatan mu kai wannan lokacin. Haka ya zo cikin Bukhari da lafazin wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwata take ga hannunai, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam. Wato Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ya kusa wato ya sauko, hakaman adalan, yana mai hukunci, yana mai zartar da adalci a cikin wannan hukuncin nashi. Wa yakasira saliba, wato ya kakkarya cross cross, wa yaqtulul khinzira, ya kakkashe aladai, wa yad'ul jizyata, ya aza jizya, wa yafidal malu, dukiya ta yi yawa, hatta la yaqbalahu ahadun, hakko da an ba wani ba zai karɓe ta ba a wannan lokacin. Hatta takuna sajadatul wahidatu, har sai an kai wato yin sujada guda tak, khairan min ad-dunya wa ma fiha, tahi duniya da abin da a cikin duniyan nan gaba ɗaya. Thumma yaqulu Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah ka yadda da shi ya ce, iqra'u in shi'tum, in kuna so ku karanta faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah yake cewa wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin Yahudu da Nasara, illa la yu'minanna bihi, face zai yi imani da shi, qabla mautihi, wato gabanin rasuwar shi, wa yawmal qiyamati, kuma ranar qiyama, yakunu alaihim shahida, zai kasance mai bayar da shaida a kansu. Saboda haka an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe, to Annabi Isa zai dawo, wannan gaskiya ne, ba zai dawo matsayin annabi ba, zai yi aiki da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Kasantuwa al'ada wadda aka saba ta yau da kullum wato tana da wuyar bari, kuma za ka ga ana fifita ta sama ga wato nassoshin addini. Kasantuwar wato tana da wuyar bari ga rayuka, wani lokaci ma za ka ga wayanda suka saba wato da gabatar da aikin al'ada, to ba su wato abin nan, ba su iya barinta, sai wanda yake mai ƙarhin imani, sai wanda yake mai jin tsoron Allah, mai mai da al'amari zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Kan haka sai Allah maɗaukakin sarki ya kuskantar da abin nan zukatanmu, ya yi magana da mummunai, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, uzkurullaha dhikran kathira, ma'ana ku ambaci Allah ambato wanda yake mai yawa duk yanayin da kuke ciki, kuma ku yi ƙoƙari ku kasance wato kuna ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu yake cewa babu wani abu wato na ibada wanda aka farlanta ma bayi aikata wato wannan aikin face an shace ma wannan abin geji, a ce ga bakin yadda aka son ku gabatar da wannan abu. Kaga da aka farlanta maka sallah, sai aka ce azhar raka'a huɗu aka buƙatar kai, la'asar huɗu aka buƙatar kai, magariba uku aka son kai, isha'i huɗu aka son kai, asuba biyu aka son kai. Aka ce kai azumi, an ka shace maka, aka ce daga yakan kama barin cin abincinka daga ketowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Aka ce misali ku bayar da zakka, aka ce dukkanin abin da kan mallaka na dukiya, kawai abin da aka son ka basuwa 1/40 na abin da kan mallaka. Ko nawa ne kuɗinka, in dai sun kai adadin abin da aka fitar ma zakka, to abin da ake so ka bayar da 1/40 shi kawai aka ɗora maka. To haka in ka bi duk abin da aka ce wannan an farlanta maka, to zaka ga an shace mai geji. Aka ce an wajabta muku yin hajji, sai aka shace, aka ce za ku tafi cikin wata kaza, kuma hajji zai ƙare wata kaza, kuma ga inda hajjin nan za ku fara shi, ga inda za ku ƙare shi. Kaga duk abin da wato aka farlanta maka, to yana da geji wanda wannan gejin nashi sananne ne, ba a buƙatar ka ƙara wani abu. In ka ƙara wani abu, ka tashi tutar babu, ba za ka samu lada ba. Dan Fodiyo ya kawo ƙissar wani a cikin littafinsa Ihya'us Sunna, wanda wannan tasbihin duk guda 100 ya kai. Yayi mawalki an tashi kiyama ana bayar da ladan masu tasbihi, shi duk yayo kusa sai ga an ƙyale shi, da yayo kusa sai ga an ƙyale shi, da yayo kusa sai ga an hita batu ne. Sai yaka tambaya, ba ladan masu tasbihi aka basuwa ba? Sai aka ce mai ita ta aka rabu. Sai ce to ai ni duk guda makin 33 100 nake. Sai sun ka ce ai ba a buƙata, dan bid'a kake, ba a karɓar ibadarka. Shi na sa shi wanda ka bid'a in yayi shekaru, in ya shekara biliyan yana aikin bid'a, ba a son aiki ne. Yadda ka san nambobin nan na waya, in ka kai su 12 ka kira baka samu, ko ka canza guda baka samu, ko za ka yi ma wani transfer tirita sai ka sa 1, ka ga yadda za a yi kuɗin nan su shiga garai. To haka aikin ɗan bid'a bai shiga. Duk yadda in ya shekara tiriliyan yana yi ne, bai shiga. Saboda mi? Saboda yayi abin da ba a sa shi ba. To duk wata ibada tana da geji wadda an ka shace mata. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa banda wato zikiri. Shi zikiri ba a shace maka adadin abin da za ka yi ba. Saboda haka in wani ya ce maka zikiri kawai ga adadin abin da ake so, kamar ya wahalshe ka ne kawai. Yake cewa wato sannan wannan ibada kuma an yi uzuri ga masu aiwatar da ita lokacin wato gabatar da ita, ga lokacin da aka shace mata, ga kuma lokacin da aka shace mata. Yake cewa wato shi banda zikiri, shi zikiri ba a shace ma mutum adadin abin da zai yi ba, kuma ba a ɗauke maka shi ba, matuƙar za a ɗan wato taɓa inda kaka aji kuɗi ka motsa ka yi magana, to ba a ɗauke maka wato yi ne ba. Ina fatan mun gane. Matuƙar ɗan wurin da kaka aje kuɗi cikin ɗaki, kaga wani kila daga cikin yaranka wanda kana ganin yana ɗan iya taɓawa, yayi wurin nan, an kaga yayi wurin nan, baka yi magana ba, to wannan lokacin ana yi maka uzuri ga yin zikiri. An san wato yanzu kayi nisa. Ko a saka hannu cikin aljihunka, ko babu ko kwabo, a ga baka motsa ba, to an san yanzu kayi nisa, babu magana. To ɗan Abbas yake cewa a wannan lokacin ɗai ake cewa an sassauta maka wato yin zikiri. Yake cewa shi wato ana yi ne kowane lokaci ga dukkanin halin da ake ciki. Don shi Allah Maɗaukakin sarki yake yabon masu zikiri, yake ce musu allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sune waɗanda suke ambaton Allah a lokacin da suke tsaye, da lokacin da suke zaune, da lokacin da suke kwance. Duk yanayin da kake ciki an baka dama kai ta wato zuba shi. Allah yana cewa ku ambaci Allah Ambato wanda yake mai yawa da daddare da sahe, kuna bisa tudu, kuna cikin gulbi, kuna da lahiya, ba ku da lahiya, a bayyane, a ɓoye, duk ku yi ta istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Duk ku babu wani adadi, babu wani lokaci kuma da an ka shace maka. Matuƙar kana da hankali to kai ta yi ne. Na'am. Wasabbihu. Allah yake cewa wasabbihuhu, sannan ku tsalkake Allah madaukakin sarki bukuratan da sahe, wa asila wato da kuma mareci. Ma'ana ku tsalkake Allah farkon yini, ku tsalkake Allah ƙarshen yini, kowane lokaci ku yawaita yi ma Allah madaukakin sarki istighfari, ku kuma za ku ga buɗi daga wurin Allah subhanahu wataala. Shine sako kasuwanci kakai, in kana son ka ga shagon yana bunƙasa, kwastomomi suna ta tuhowa, wato layi za a yi maka, ga shagon ka ga na ɗan uwanka, amma kila ka yi shi yawan istighfari da sauransu, to sai kaga shagon ka an yi karkata wannan wuri. To riƙe wannan yana daga cikin abin da wato ka samu mutum natsuwa da kwanciyar hankali da kuma buɗin arziki ga kasuwancin shi. Na'am. Wallazi ka karanta? Allah yake cewa huwallazi yusalli alaikum, shine wanda yake tsalkake ku ko yake yi muku salati. Yusalli alaikum, yake tsalkake ku ko yake yi muku salati. Ana nufin wato yana jinƙanku, yana kula da abin da yake wato maslaha ga rayukanku a kowane lokaci. Wa mala'ikatuhu, haka mala'ikunsa suna neman muku gafara Allah, su ne muku addu'a a kowane lokaci. Saboda mi Allah Maɗaukakin sarki yake yin haka? Liyukhrijakum minadh dhulumati ila an-nur, wato don ya fidda ku daga dukkai zuwa ga abun nan, zuwa ga haske. Nan dukkai ana nufin wato al'adodin jahiliya wayanda suke abin zargi, ba a da buƙata da su wato a cikin musulunci. Saboda haka duk al'adar da ta ci karo da nassi, komi girmanta gare ku, to kai ƙoƙari kai watsi da ita. In dai ta ci karo da nassi na alƙur'ani ko nassi na hadisi ko nassi daga cikin sahabbai ko magabata, wannan al'adar ta ci karo da shi, to kai watsi da wato wannan al'adar. Allah madaukakin sarki yake cewa liyukhrijakum, dan ya fidda ku min zulumati, daga al'adodi muyagu na jahiliya waɗanda abin zargi, ilan nur. Allah yake cewa wato zuwa ga haske. Allah yana cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin wayanda suke wato masu imani, yana fitar da su daga dukkai wato na al'adodin jahiliya zuwa ga hasken imani. Wallazina kafaru awliya'uhum at-tagut, su kuma wayanda wato suke kafirai ba su musulunta ba, majibintansu ko majibincinsu shine shedan. Domin ana fassara ɗagutu shedan, ana fassara shi a karan bana da Hausa, amma ga Hausa ba kowa ka gane ta ba. To da an ce awliya'uhum ɗagutu, wato majibincinsu shine shedan, ai kaga kowa zai iya gane abin da wato ake nufi. Ulaika ashabun nar, Allah yake cewa wayannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma suna abin kaddara madawwama a cikin wannan wutan. Ma'ana duk lokacin da mutum ya mutu yana kafiri, to da shi da Fir'auna da Hamana da manya-manyan kafirai na duniya, to tare za su zauna cikin wuta, babu adadin hitansu. Saboda haka in don wani ɗan al'amari da ‘yan harka ta duniya, wani ɗan muƙami da kaka son ka cimma, ko ka samu wani ɗan promotion, ko wani ɗan wani abu da ya kama da haka, a ce to wallahi harkar ga sai an tashi tsaye. Dan galibi idan ka ji mutane sun ce sai an tashi tsaye, to ana nufin sai ka ɗan kauce, ka je wajen boka, ka yi tsahi ko wani abu da ya kama da wannan. Wannan duk yana daga cikin ɗan gyaran da mutane suke yi. Wallahi wani in kana son matsayi kaza sai ka tashi tsaye. Ana nufin me? Kun dai gane. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda wato suka mutu akan kafirci su ne ma'abuta wuta, Kuma wato suna abin kaddara madawwama a cikin wannan wutar. Wa kana bil mu'minina rahima. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya kasance wato mai jinƙai ga mummunai a duniya da kuma lahira. Allah madaukakin sarki ya saka mu a cikin su, ya saka mu a cikin wayanda za a yi ma jinƙai, ya sa mu cikin wayanda za a yi ma rahama. Kamar yadda muka gani, dokta yau uzuri ya kama shi, ya yi tahiya, amma insha Allah ta'ala gobe wa yanzu muna tare da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da shi lahiya, ya ba shi nasara ga aikin da ya tahi, ya ƙara ma rayuwa ce albarka, ya ƙara mishi ikhlasi, ya sa wannan da'awar ta zama sanadin shigan mu aljanna da mu da shi baki ɗaya. Sannan saƙo na biyu kuma shine a tallafin da aka saba karɓa na marayu, an karɓa wancan a shekaran jiya, jiya ba a karɓa ba, kuma yau insha Allah ta'ala za a zagaya. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su bayar da wannan tallafin fi sabilillahi, taimakon kanka da kankana kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkanin abin da ka ɗiba ka basuwa na dukiyarka, to shine abin da zai yi maka amfani a lokacin da an ka sa ka cikin rami, aka sa itace, aka ɗauko haki, aka sa ƙasa, aka ruhe. To ɗan abin da ka ɗiba ka ba al'umma sadaka, wannan abin shi zai maka amfani. Abin da ka tara cikin akawun ka ɓoye na First Bank da wani akawun da wani akawun, ka ɓoye shi gaba ɗaya, ka ƙi basuwa sadaka, kila ka mallaki naira miliyan 100, sai ka ɗauko naira 1000 ka basuwa tallafin marayu, Allah ya maka cikawa, wannan naira 1000 ita ce attaka. Allah ya ba mu ikon tallafawa, ya biya mana dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.